إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, muna ma ɗalibai sababbi da kuma tsofaffin ɗalibai barka da dawowa. A kamar da kuka sani, muna cikin nasiha game da addini, ma'ana addinin gaskiya. Saboda kalmar addini, babu wata kalma a rayuwar ɗan adam da take da mahimmanci ya fahimce ta kuma ya zama yana aiki da ita irin addini. Domin da addini ne rayuwar ɗan adam ke ingantuwa, da addini ne rayuwarka za ta ingantu ka ji daɗin rayuwarka ta duniya. Haka da addini ne za ka ji daɗi ranar gobe kiyama, ranar da ‘ya'ya da dukiya ba su amfanar ma kowa da komai sai wanda ya je ma Allah da zuciya tsarkakakkiya, qalbus salim. ‘Yan uwa, Allah da ya yi mu, ya yi mu ne, ya turo mu duniyan nan don mu addini. Ya yi tsare-tsare da dokoki da yadda za a addinin. Yasa a farkon fari, idan baka addini shine ka taɓe, kai asara, kuma ka yi asarar da duk duniya babu kamarta. Wanda baya addini shine wanda yake cikin musiba da bala'i, duk wani bala'i na duniya to ya ƙare mai, inda ya zama mutum ba ruwan shi da harka addini ko kuma bai yin addinin da yake shine addinin Allah na gaskiya. Yasa babban abin nema shine ka tsaya ka natsu kai nazari, wannan addini ne addinin gaskiya, ta yaya zan bauta ma Allah ya zama na bauta ma Allah a irin yadda Allah yake so sannan ya biya ni da lada. Idan ya zama baka wannan tunanin, zai zama kayi bautar Allah yadda ka ga dama, shi kuma Allah ba zai biya ka ba. Shi yasa wanda bai da wannan tunanin ta yaya zan yi addini na gaskiya tsarkakakke, to yana cikin musiba sama da musiban Boko Haram ko duk wata musiba, sama da annoban corona ko duk wata nau'in annoba, sama da duk wani bala'i da ka sani a duniya. Wanda bai da addini ya fi wannan musiba. Idan ko kana da addini, duk wani bala'i da musiba da duk wani abu da zai faru da kai, sakamakon kana kan addinin na gaskiya irin yadda Allah ya ce a bauta mai haka kake yi bautar, zai zama ka ba ka cikin matsala. Komun matsalar da ake ciki a duniya, matsala ce ta kashe-kashe da damfara da cuta da annoba da kuncin rayuwa, talauci da duk wani bala'i, duka wannan ba bala'i ba ne in dai bai taɓa addininka ba. Ya sa wani malami mai hikima ya ce, faddinu ra'sul mali fastamsik bihi. Ya ce lallai addininka shine jarinka, kai riko da addini. Fadaya'uhu min a'zamil khusrani. Yace ɓacin addini shine mafi girman asara. Ka samu kanka kana addini amma gurɓatacce, ba irin asalin yadda Allah ke so a bauta mai kake bautar ba, babu ɗan asaran da ya kai ka. Muna fata ‘yan uwa za a yi nazari, a natsu, a duba, a kalli rayuwar nan. Shin a karan kaina ina yin addini ne irin yadda Allah ya ce, koko ina addini da ra'ayina, koko Da irin yadda na ga dama, ko a duniyar yau yadda muka mai da addini kamar jam'iyyar siyasa ko kuma tim ɗin ƙwallo. Shine jam'iyyar siyasa za ka ce ai kaza nike yi, ga ra'ayina. Haka ɗan tim ɗin ƙwallo zai ce ai tim kaza shine ra'ayina. To addini ba haka yake ba. Shi addini ba ra'ayinka ake nema ba. Me ake so shine ka tsaya ka natsiya Allah ke son ai addinin. Yayi daidai da ra'ayinka ko bai daidai da ra'ayinka ba? Kawai ka bi, ka gane cewa shi Allah so yake ya nuna maka shi fa yayi ka, shine sarkin da babu kamarsa. To yana so ya duba ya gani shin kai mai da'a ne? In kai mai da'a ne, idan Allah ya ce yi kaza, bari kaza, za ka yi da'a, ka yi biyayya, kuma ka yi irin yadda Allah ya ce. Idan ko kai ba mai da'a ba ne, zai zama ka saba mashi, ka kuma saba duk dokokin shi, sai ya zama kenan addini ya zama gurɓatacce, ba ka da lada a wannan guri. Mun ɗauko bayani game da tun farkon halittan Annabi Adam alaihi salam da irin addinin da Annabi Adam ya zo a wannan duniyan. A lokacin kowa ya yadda yanzu a wannan duniyar cewa Adamu shine baban duk wani ɗan adam. A lokacin shi muka ce addini guda ɗaya ne, shine addinin da Adamu ke kai. Wannan addinin shine addini ɗaya na gaskiya. Amma me ya kawo rabe-rabe da canje-canje da bambance-bambance da ake samu a yau? Addinai ya rabu, kuma kowanne na faɗin cewa shi yana kan addini na gaskiya. Muka ce matakin farko shine sallama ma Allah. Yanayin yadda ya kamata a sallama ma umarnin Allah ne wasu suka canza, wasu suka kawo wasu ƙare-ƙare, wasu suke yin abun ba irin yadda ma Allah ya umarta a yi ba. Wannan shi ya kawo canji da bambance-bambancen addini. Muka cewa shi Annabi Adam yana addini ne irin yadda Allah ya ce. Kalmar Islam ɗin kenan shine ka sallama. Idan Allah ya ce yi kaza, ba sai ka tsaya ka sa ƙwaƙwalwarka ba, ka tsaya kana tunanin to in ne kaza ma ai yayi, ko kuma tunda an ce in yi kaza bari in ƙara da kaza. To kana nuna kenan zaka ci gyaran Allah. Ita ƙwaƙwalwar da ta ma wannan tunanin shi yayi ta yi har kake wannan tunanin, to taya kuma zaka ce bari in ƙara da a'a? Shi Allah yana so ne ka tsaya inda ya umarce ka. Shi yasa mai Akhdar ya ce wa yaqifu inda amrihi. Ana so ɗan adam ya tsaya inda aka umarne, inda umarnin Allah yake, wa nahihi, da kuma hanin Allah. Ina Allah ya ce ka bi, bi. Ina Allah ya hane ka kakkai, yi. Amma ƙari a kai ko ragi, wannan kuskure ne kai tsaye. Mun cewa bayan Annabi Adam ya ci gaba da rayuwa, yana addini, yana bautar Allah, har Allah ya zo ya anshi rayuwar shi. An samu manyan malamai a wannan lokacin wanda suka ci gaba da addini, suna gudanar da addini irin yadda Annabi Adamu ya ba su a kai, suna bauta ma Allah irin yadda ya kamata a bauta mushi. Wa'innan malaman suna kira, suna wa'azi. Tsawon zamani, tsawon lokaci, sai ya zama Allah ya ɗauki rayuwarsu su ba. To a nan ne sai Iblis ya fara aikin shi. Iblis ya fara aikin shi, dama mun ji cewa ya alkawarin cewa sai ya ɓatar da duk ‘yan adam. To a wannan gaba Iblis sai ya zo musu, wa'innan malaman da kuka bari suka mutu, malamai ne masu daraja, masu ƙima, ana girmama su sakamakon irin gudunmawar da suka bayar ga addini. Idan kuka kalli maganan, magana ce da Iblis ya yi ta gaskiya, suna da kima da daraja kuma sun ba da gudunmawa ga addini.
Ta ce, to me zai hana ba za ku zana hotunansu ba? Idan kuka zana hotunan wa'innan mutanen, sai ku riƙa zuwa kuna gaishe su. Gaisuwa ce ai, babban ka na sama da kai ka gaishe shi, ai ba abu ba ne, ka girmama shi. Kuka lura, hoto ne kawai aka ce ku zana ku gaishe su. A cikin wa'innan mutanen akwai wanda ake cewa Yaghuth, Ya'uq da Nasara. A haka mutanen wannan zamani suka zana hoton wa'innan maluma, sai su in suka zo sai su gaishe su su wuce. Tsawon zamani ya shuɗe, wa'innan mutanen ma sun rasu, an samu wani new generation ɗin. Su dai sun tarar da iyayensu na gaida wa'innan mutanen, an ce musu mutane ne na gari mutanen. An samu wani new generation ɗin, su dai sun tarar da iyayensu na gaida wa'innan mutanen, an ce musu mutane ne na gari, mutanen kirki. Sai ruwa ya zo ya wanke wannan hoton. Iblis ya ƙara dawowa ya ce, to kun ga wa'innan mutanen da ruwa ya wanke hotunansu, mutane ne masu daraja, masu ƙima, mutane da suka ba da gudunmuwa ga addini. Don me iyayenku na kimanta su? Me zai hana tun da ruwa ya na wankewa a samu ice a tsaya a sassaƙa, a sassaƙa hoton, a designing ɗin shi, ya fitar da shape ɗin su fes. Ku ga an yi gunki. A nan gurin sai aka sassaƙa aka yi gunkin wa'innan mutanen. Mutanen wannan zamanin, ku sani, ba wai suna bautar gunkin ba ne, a'a, abin dai da wa'incan ke yi suke yi, su zo su gaishe su, sakamakon mutane ne na garin, mutanen kirki. Idan suka gaishe su, su wuce, sakamakon irin gudunmawar da suka bayar a addini. Ana nan zamani na shuɗewa, kun san ice dai ba zai wanke ba, yana nan tsawon shekaru. Wani generation ɗin ya zo, innan sun mutu, su dai sun taso sun ga iyayensu suna martaba wa'innan gumakan, suna gaishe su. A haka haka ana tafiya, su ma suna gaishe su, ana abubuwa, su ma wannan generation suka shuɗe, wasu aka haifa. Ana nan, kun ga sakamakon rashin sanin tarihi, su wannan generation ɗin ba su san asalin sassaƙa wannan abu ba. Da Iblis ya zo sai ya ce musu, to kun ga wa'innan mutanen, idan har iyayen iyayenku za su riƙa girmama wa'innan mutanen, me zai hana ku ba za ku riƙa bauta musu ba, ku riƙa musu sujjada, kuna girmama su, kuna bauta musu? Daga nan ne fa sai suka kama bautar gunki ƙaƙas, inda su ne sun ga ba su san ko suwaye su ba, saboda me? Kun ga illan jahilci. A nan idan ka natsu kai nazari, za ka gane cewa kai kanka ɗan uwa baka kukuta da irin wannan matsalan ba idan baka tsaya ka nemi ilimin addini ba. Yadda aka dilmiyar da wannan, yadda Iblis ya amfani da wannan daman, kun ga yanzu ya bi su step by step har ya juyar da su daga asalin umarnin Allah na bautan Allah, sun koma bautan gunki. Wannan shine asalin bautan gunki. Duk wani gunki da ake bauta ma, ga asalin shi nan. Kai ma Iblis zai iya amfani da wannan daman ya dilmiyar da kai akan abin da baka da ilimi da shi na addini. Shi yasa ɗan uwa ina baka shawara, a duk inda kake, kar ya zama baka da wani majalisi ko kuma inda kake sauraren karatu na ilimin addini. In ba haka ba, za ka riƙa bautar Allah da jahilci, ya zama kana yin kusakurai. Ka sani, a ranar a kabari idan ka shiga, sai an ma tambaya kan iliminka. Sai mala'iku sun tambaye ka ma ilmuka, me iliminka? A nan aka tambaye ka ma ilmuka, ba ana nufin ka ce ai ni injiniya ne, ko kuma ni na karanta abin nan accounting, duk ba wannan ba ne, ko ai na karanta geology ne, pharmacy ne ni, doctor ne ni. Duka wannan Ba fa wannan za a tambaye ka ba. Duk wannan ilimin da kake yi a yau, kana yi ne domin ka samu daɗin rayuwar da za ka bauta ma Allah. In baka fahimci haka ba, zai zama kayi kuskure. Iliminka da ake so a nan shine ka ce na karanta littafin Allah, na san shi, na san dokokin shi, kuma na bi na yi aiki da shi. Shine ilimi. Idan baka faɗi wannan ba, me kake tunani ga mala'ikun nan sama? Duka ne kawai. Kuma su mala'iku ne da aka ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su kawai tunda an umarce su, in ka zo ga tambayar da za su ma, in ka ba da ansa ka sha, in baka bayar ba su ci gaba da dukan ka, haka za su ci gaba da dukan mutum. Ɗan uwa, shin a tsare-tsarenka na rayuwa da kake yi, kana sa ilimin addini a cikin tsarin? Karka ce ai ni yanzu lokaci ya ƙure mu, ai ba zan, ai kaza, ai kaza. Wannan makircin shedan ne, irin yadda ya mu wa'incan makirci suke bautar gunki, kai kuma zai biyo ma ta wannan salon. Saboda tabbas in dai da jahilci ba za ka yi addinin Allah yadda ya cancanta ka yi shi ba, zai zama kana yi da kuskure. To mun ji yadda gashi wa'innan al'umma ta faru da su, suke bautar Allah tun daga addinin Allah suka dawo suna bautar gunki. Haka bautar gunki ta yaɗu a wannan zamani, ana ta bautar gunki, kowa ya sassaƙa nashi. Me makasudin ba su sani ba, amma waya sababan musu da matsalan? Iblis ne. Dama ya alkawari duk yadda zai yi sai ya batar da kai, kai ɗan adam. Dan haka shi yasa ɗan uwa, kana addu'a kullum Allah ya tsare ka daga makircin shedan, domin baka kuɓuta ba sai kana yi kana addu'a, Allah tsare ni daga makircin, saboda shi ya san cewa Allah ya riga ya la'ance shi, wuta zai shiga. To yanzu kai ne kake da dama a wannan rayuwar da aka yi ma aka turo ka duniya, kuma rayuwar git ka daɗe ne ka shekara 100. Yasa annabi ya misalta rayuwar ya ce misali na da a duniyan nan da rayuwar nan kamar misalin matafiyi ne da ya taso daga tafiya mai nisa, yana ya sha tafiya sai ya zo gindin wata bishiya sai ya ɗan zauna ya ɗan huta. In ya ɗan huta, kun ga wannan ɗan hutun da ya shine wai ɗan zamar ɗan rayuwar duniya ne, ya ɗan huta ya tashi ya ci gaba da tafiya. Ma'ana yanzu kana da wata tafiya mai nisa banda wannan rayuwar ta duniya, shine rayuwa ta har abada. To don me za ka ɓata wannan waccan rayuwar mai yawa sakamakon ‘yan wannan ‘yan kaɗan? Yasa babban abu mai mahimmanci shine a har kullum a rayuwarka ya zama ka sa addini a gaba. Shin ya zan yi addini? Wani addini ne na gaskiya? Idan babu wannan a rayuwarka, baka sa wannan a cikin tsare-tsarenka ba, zai zama ka ɓace irin yadda Iblis ya ɓatar da wa'incan al'ummomi. Sun ci gaba suna cikin ɓata da faganniya, ba sa bin addinin Allah na gaskiya. Daga baya me ya faru? Wannan shine makasudin da ya sa Allah ya fara turo annabawan shi. Sakamakon me? A dawo da hankulan mutane, a dawo da su kan addinin Allah. A wani lokaci shine aka turo annabi Nuhu, ya zo ya fara wa'azi, yana kira, jama'a ku zo ga addinin Allah, jama'a ku zo ku bi Allah, idan ba ku bi Allah ba zai muku azaba. Jama'a, amma me malaman tarihi suka ce annabi Nuhu sai da ya shekara 900 ne in ban manta ba ina tunani. Wannan shekarun na wa'azi ne, ba wai shekarun shi ba ne, yana kira amma ba a samu wanda ya bi shi ya yadda da shi ba. Kai annabi Nuhu da ya gaji da kanshi ya ce, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Shi annabi Nuhu ya mai da abin da daddare zai zo yi wa'azi, da rana zai zo yi wa'azi.
A kasuwa ya ma wa'azi, kawai wa'azi yake dare da yini. Amma me babu wanda ya karɓi a kiran da yake yi, sai ma guduwa suke. Kowa ya gudu, ba a san a ci wa'azin Annabi Nuhu. Me kawai suka kama shi ne wa'incan gumakan. Sai ‘yan kaɗan. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fusata Annabi Nuhu, ya yi su bi Allah sun ƙi, sai izgilanci. Kuma sai Allah ya jarabe shi, ɗan shi na cikin shi ma ya ƙi bin shi. Shi ma ya fanɗare ya koma wancan addinin na ɓata shi yake yi. To ɗan shi ya ƙi bin shi, ina ga ɗan wani? Alaikun salam. Kun ga anan ba yadda za a yi ɗan wani ya bi tun da ɗan shi ya ƙi bi. Jama'a, ga liman ya zo, insha Allah za mu dakata a nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya.